Ta ɗauke ɗaya daga cikin almajiran jagora mai tsananin ƙaunar jagora tsayayye, Farfesa Ɗahiru Yahaya, shehin malami a Jami'ar Bayero ta Kano, wanda Farfesa Ɗahiru ya samu matsayin farfesa tun shekarar 1986. Tun 1986 yake farfesa. Kago su ma tun kafin su zo duniya yake farfesa. Kuma a wajen jami'an Birmingham ta Ingila, a lokacin da yake karatun masters ɗin shi, a thesis ɗin shi da ya rubuta, shi supervisor ma ke ce a ba buƙatar a ce shi sai an duba aiki ne, saboda aikin nashi ya duba kai, domin wani rubutu ne ya yi wanda ya gigita su Turawa ne, wanda kuma tun lokaci yake da kima, wanda ya rayar da al'amarin da ya shafi ilimi, tarihi, abin da ya shafi falsafa, har zuwa Allah ta'ala a ƙarshe-ƙarshen rayuwar shi ya mashi baiwa da arzikin ɗamfaruwa da wannan jagora Maulana Sharafuddini Said Zakzaki ya fi zuhulla. Kamar yadda ɗaya daga cikin abokaninsa ɗazu sashen Hausa na BBC suna magana da shi da safe, Farfesa Tijjani Muhammad Naniya, cewa ai lallai Farfesa Ɗahiru Yahaya shehin malami ne da ma'anar shehin malami, wanda ya bar gibin da sai dai ba a ce bai cikuwa ba, amma dai gibi ne babba, ko mutum ne wanda yake fearless, wanda ba ya da tsoro, wanda a kan ra'ayi ne to ko ina zai bayyana shi. Ya ce kuma duk ra'ayin da Farfesa Ɗahiru ya ɗoro a kai ne, to zai kare shi da hujjoji, wanda kuma kai sai dai abin ya zan bai yi ma daɗi ba, amma ba don baka gamsu da hujjojin da gabata. Kamar lokacin da yake bayani a kwamitin JCI wanda waɗannan mashirmanta suka kafa bayan ta'addancin Zaria, da ya bayani akan Shi'a, wani daga cikin mahalarta ya ce a wannan ra'ayinka ne. Yake cikin Farfesa Ɗahiru ya wannan ya ce a'a, ilimi ba ra'ayina ba ne, ilimi ne. Shi hujja ne a duniyar ilimin boko, in ba da yanzu da shaidanu suka yawaita a cikin duniya ba. Idan aka ce farfesa ya ce kaza, musamman ba irin farfesan wargi ba irin waɗanda ake yanzu, farfesa na gaske, to shi magana ta hujja ce da ya faɗi ta tabbata. Allah ta'ala ya yi mashi baiwa da fahimtar wannan haske na iyalan gidan manzan Allah, kuma ya ƙudurce tare da tsayuwa ƙyam akan wannan tafarki da kuma shelanta wannan haske na wulaya da Allah ta'ala ya gane. Yake cewa eh, ka san yanzu lokaci ne na rashin kunya. Yace saboda haka zamowarka mabiyin iyalan gidan manzan Allah ba ka da buƙatar ka ɓoye. Yace ga mutane nan suna zuwa suna cewa maganin gay marriage, irin auren jinsi da me, to duk suna ta fafutuka, ballanta na kai da ka riƙe da gaskiya. Yace duk mutanen da muka mu'amala da su a gwamnatance, to tsaye sun muka taya mana bayyana musu ko gasuwa ne, ko mun gani karara tun bayan wannan ta'addanci wanda wannan tsinanne Buhari, Allah ya la'ance shi, ya jagoranta, Farfesa Ɗahiru Yahaya yana gaba-gaba wajen ganin an yi adalci. Shine wanda ya kai komo a tsakanin fadar sarkin musulmi har aka matsa aka tattafi, har da ƙarshe dai aka fara samun tabbacin su jagora na rayu. Tawagan farko, mutanen farko da suka fara yin tozali da samun tabbaci da cewa su sayin na raye su ne Farfesa Ɗahiru Yahaya. Kuma tun wannan ya ci gaba da aiki ba dare ba rana duk ƙasashen duniya na ganin sai an hukunta waɗannan jabberai da suka jagoranci wannan aika-aika. Yana taka rawa sosai a kotun duniyar nan na ganin an gurfata waɗannan la'anannu Su kashi farashin aikin da suka aikata tun anan duniya gabanin su je gobe kiyama su fuskanci mafi munin sakamakon abin da suka aikata. Jiya kwaram ya yi rashin lafiya gajero, Allah ta'ala ya karɓi rayuwar shi. Muna roƙon Allah ya gafarta mashi, Allah ya rahamshe shi, Allah ya karɓi uzurin shi. Wannan rayuwa tashi mai albarka, Allah tabaraka wa ta'ala ya sada shi da a'imma alaihi salatu wassalam. Da ya je ziyarar Imam Hussein alaihi salam shekaru 3 baya, har ma duk da tsufan shi ya haura shekara 70, amma daga Najaf har zuwa Kufa, daga Najaf har zuwa Karbala, Farfesa Ɗahiru Yahaya bai sare ba, bai gaza tafiya ba, da ƙafa ya taka wannan tafiya mai tsanani. Har ma wani ɗan jarida ke tambayin shi cewa to yanzu wannan al'amari akwai hatsari na bayyanar da wannan al'amari na hasken gidan manzo Allah. Ya ce eh, shi Allah ya sanar da shi cewa Imam Ali alaihi salam shine khalifa bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, kuma an zalunci ahlul baiti, an zalunci Sayyida Fatima da duk ƴaƴanta. Yace shi ya sani, to in ya ƙi bayyana wa gobe da wannan ido zai kalla Sayyida Fatima. Yace shi yasa amana ce gare shi, amana ce ya sani, don haka dole ya bayyana. Yace shi abu ai ba yau ta fara a ƙasar nan ba. Yace kuma ai malamanmu da daɗewa suna nuna al'amarin shi an cina a fakaice, amma da yake ba littattafai da suka zo abubuwa suka baje ba, sai zan yi ta kawo bayanai a ɓangare ne na abin da ya shafi tarihi. Cewa me yasa duk wani mutum wanda aka ce ma Umaru a ƙasar Hausa sanda aka ce, haka ne ko ba haka ba? Ya ce to ai abin da yasa aka ce mai sanda, saboda Khalifa Umar sanda gare wanda yake zabgan mutane in ba su cika awo. Ya ce me yasa aka ce ma Usman so dangi, dukkan ji so dangi Usman a suna ne. Ya ce saboda shi ya jawo Banu Umayya ya ba su mukamai ya tura sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi yasa ake cewa so dangi. Ya ce to duk wannan ai al'amari ne na shi'anci, sai dai haƙiƙanin sanin ilimin to shine zan ya karamta, amma da daɗewa. To Allah tabaraka wa ta'ala karɓi uzurin farfesa.
Ya Allah.
Allah ta'ala ya rahamta mashi, Ya sada shi da ceton Sayyida Zahra salamullahi alaiha da sauran imamai.
Ya Allah.
Kuma yau ko jiya da daddare sai ga wannan dama wani abu ne wanda ana ta tarraƙobin faruwa ta da gwamnatin Kano ta ce ta haramta ma Sheikh Abdul Jabbar Nasir Kabara gabatar da wa'azi da jagorantar sallar Juma'a, cewa an haramta mashi wannan. Shi kawai ya ji ne a sanarwa a rediyo kamar yadda yake cewa da su ce lalle ba wanda tuntuɓe shi, illa dai sai zan miyagun mutane, sai dan abin da suke sun murguɗa hadisan da yake tantancewa. Aiki ne dama mai wahala. Wa'innan hadisai waɗanda ake jingina ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma suna nan cikin littattafan mutane, sai ya ɗauko hadisin sai ya bayyana, sai ya fayyace shi da cin mutuncin da ake wa manzo Allah sallallahu alaihi, sai suka yi editing, sai suka cire wasu wurare, sai suka yada wani audio na gashi yana zagi ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wai wannan shine gwamnati ta doro akai, shikenan sai ta kama. Alhali abubuwan da yake ai wasu abubuwan ba su karantuwa ne wanda a cikin littafin hadisi ba su karantuwa, sai dai mutum iya gani kawai ya zauna cikin bakin ciki ya wuce, amma gaskiya mutum ba zai iya zantar da wani ba, saboda kai tsaye tsantsar ƙololin cin mutuncin manzon Allah ne ake yi. To sai dai yanzu abin da ake tuhuma ta yau yana zagin annabi, shi Sheikh Abdul Jabbar Nasir Kabara yana zagin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Ya ce to yana roƙon a haɗa shi zama da manya-manyan malamai na kowane ɓangare waɗanda suka hau mambarorin wa'azinsu suka zazzage shi, suka yi mai ƙazayi. Ɓangaren Alfurqan cewa salafiya Sheikh Bashir Aliyu, tsohon almajirin Maulana Hafizahullah, ya zama shi zai zuwa ya wakilci ɓangaren Izala, ya zama wanda suke ce Imamul Hadis Abdullahi wa Abdullah, ya zan shi zai kare wannan ɓangaren. Ɗariƙa da Tijjaniya zama shehi shehi, duk ya ayyana. To amma sai zan a cewa in kuma yara ne, to sai dai cikin almajirai na sai su zo su haɗa, amma in ana son a zauna ne, to waɗanda a shugabanni a duk inda suke da su za mu zauna. To sai aka ce an rufe. Ɗazu duk waɗanda ya ambata suna ɗazu sun yi zama, ya ambaci sunayensu ɗazu, na ga sun yi zama a gaban Ganduje. Su malaman sai suka ce a ai ba buƙatan a yi zama, wani da ya zagi Annabi zama mi za a ba buƙatar zama da duk waɗanda da ya ce, waɗanda da ya ce dukkansu kowa ya yi magana ɗazu ce a ba buƙata wannan, ai kawai matsayin murtaddi, kawai a dai kai shi kotun musulunci, ba wani magana. To kilan sun karanta sanin tarihin addini. Duk wanda ya ɗauki irin wannan aiki kuma shi gaskiya bai jahilci wannan ba. Shekaru 2 da suka gabata ya je 40 na Imam Hussein alaihi salam. Yan wanda suka raka shi sun fito daga haramin Imam Ali alaihi salam, kafin su wuce suna hira yake cewa ai abin da suke son su yi mani muna da labari, irin abin da suka yi Malam Zakzaki shi suka son su yi man, saboda wannan hasken ne suke son bicewa. To mu kuma akan Imamu na Ali mun sayi mun biya duk abin da za a yi in dai akan imami ne, to babu hasara gare mu. Alhakinmu ne mu tsayu wannan abu da Allah ya nuna mana mu bayyana ma jama'a, ko da ko zai yi sanadiyar ɗaukar rayuwa. Saboda haka shi abu bai zo mashi kwaram ba. Fiye sun ce sun haramta mashi wa'azi ɗazu da rana, bayan an yi zama sai aka ce kuma ai mai ɗaurin talala, ya zauna cikin gida ne, kar ya je ko ina, ba zai je ko ina. Sai mu ce to ai Imamu Hakim An-Naisaburi, wanda wannan wanda ake ce Imamul Hakim kaza kaza, akan hadithul tayr aka karya mumbari ne, aka ce me ya zama ɗan Shi'a, aka ƙaurace mu masallaci ne, ba a sallah a masallaci, aka hana shi fitowa daga cikin gida har ya cika bai fitowa da cikin gida, aka yi mai ɗaurin talala. Amma yanzu ana ta karanta hadisi labari abin da ya faru kenan. Jama'a yau fati hana aka yi a rufe shi a makabartar musulmi. Labari shi ne imamul mufassirin na ahlus sunna, amma wannan shi ne ƙarshen rayuwar shi. Sanadiyar mi abin da ya rubuta littafin Algadir ya Nasa'i, abin da ya faru da shi kenan, saboda ya rubuta Khasa'is Amirul Mu'minin, suka kiran mai suka bashi kashi, duk suka karya mai haƙarƙari, duk a wazai ne sai da suka karya su. Wannan Nasa'i. To ashe da sun san tarihin addini, yanzu duk waɗannan waɗanda aka ci wa mutuncin nan yanzu ga sunan sun ɗauko sun zama su ne ginshiƙai a addini. Wani bai da labarin Malam Abdul Jabbar, ko ya san shi amma bai damu da me ya kai ba. To yanzu an tilasta mutane masu ra'ayi da neman gaskiya za su ci gaba da sauraron karatuttuka. Wani mahaukacin SA na media ya ce ko ga social media an kaga kaya da abu ne. Na ce to a yanzu muna karni na 21, ba muna can cikin zamanin duhun kai ba ne ko baka lura ba. Ya riga sun yi saki, karatun ya riga ya tafi, kuma lokaci ne na bayyanuwar gaskiya. Karkashe yan uwa da aka yi ta yi a Kano ba zai tafi a banza ba, kamar yadda su sai da ke cewa inda aka fi matsa ma wannan haraka to za ta fi ƙarfi a. Saboda haka gwargwadon matsawa da za su yanzu kuma sun ƙara ɗauko wani, to jana'izar kansu ne suke ƙoƙari. Lazim ne mu ci gaba da saka su a cikin addu'a. Yan uwanmu ne na imani, mun haɗu da su kuma gwargwadon hali ya taka rawa sosai a daidai lokacin waƙi a Zaria. Akwai wasu daga cikin almajiransa waɗanda ba su san ina ya sa gaba ba, kawai dai su ma sun ɗan nuna ɗan jin daɗi, amma dai daga baya to kuma dai ta hanyar hikimomi da min ya cusa masu ƙaunar Imam Ali da Sayyida Fatima da sauran imamai, shikenan sai suna ganin ai su ma yanzu da su da 'yan Shi'a Ai abu guda ne. To lazim ne farmakin da aka kai mai, abin da ake mashi musulunci ne ake yi. Yunkurin nan da ake na ƙoƙarin ganin bayan jagoran mu, to fa duk shine kala guda ne, babu bambanci. Kuma su yan ɗariƙan da suka haɗa kai aka yi maja, da suna da hankali, da za a gama da Abdul Jabbar, wallahi waɗannan izala gare su za su dawo. Za su ce sai an babbo aida masu an miyagun mushrikai suna cewa in yasi Allah ne, wane ne ka da ana samu da gare su za su dawo. Amma yau abun ba mamaki, da suna wurin zaman maja lokacin sallah ya yi alwala, wallahi dan izala bai bin ɗan ɗariƙa sallah. Wannan zaman da suka yi na maja, ba nan lokacin da aka yi shari'an Yarima ba, an yi maja ba muna ta'alim a wata juma'a aka zo ana suna muzahara a nan gari na ja alhaq wa zahaq albatil, har la'asar ta yi masu, wasu ba su yi la'asar ba daidai lokacin muna ta'alim. An zo cikin masallacin duk yan tahiya guda ne, amma wanga ya ja nashi turuf, wanga ya ja nashi turuf, kuma da cikin layi guda suka hito. Amma da lokacin sallah ya kowa ya ware nashi jama'a. Allah ta'ala ya tabbatar da mu. Gobe in Allah ya kai mu, wannan zama zai ci gaba. Yau an hito a makare, kash, ina dai a ce duk burazu suna nan an kai wannan irin jawabi mai daɗin gaske. Kai jama'a, da a ce kaman sun haɗa kai sun ƙetuwa sistoci ɗaya ne, galibi matasa ne waɗanda su nauyin ma bai hauka su ba. To amma dai insha Allahu na dai san saƙo zai kai. Yawwa, saƙo zai kai. Lalle mun so a ce duk burazu suna su ji wannan, kowa ya zama ya ji bayani da kunni. To fatar mu gobe za an fito cikin lokaci, a juma'a ce kuma akwai sauƙin aikace-aikace, sai ya zama an tsara tunda an sa akwai program ɗin a yamma, sai za a yi ƙoƙarin fitowa a cikin lokaci insha Allah. Zaman zai ci gaba a gobe daidai lokacin da muke ta'alim, amma dai so samu ya zan ƙarfe 4:30 duka an riga an kammala fitowa.